Bahaushe ya ce shan rake tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 13 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Agustan shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa rundunar sojin Najeriya da rundunar 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya na DSS da dukkan hukumomin tsaro da na leƙen asiri umarnin ƙaddamar da aikin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su a jihar Naija. Mai magana da yawun shugaba kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce shugaban ya umarci manyan jami'an tsaron ƙasar da su dinga gabatar masa da rahoto na kai tsaye kan yadda lamarin ceton ke tafiya har sai an dawo da dukkan waɗanda aka sace. Ƙungiyar wayar da kai ta ƙaramar hukumar Garin Malam a Kano ta ƙaddamar da wato ta gudanar da taron jin manufofin 'yan takarkarin majalisar jiha da na tarayya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam kan irin shirye-shiryen da suke na kawo wa al'ummar yankunan ci gaba da magance matsalolin da yankunan ke fuskanta. Shugaban ƙungiyar Najib Abdullahi Musa ne ya bayyana haka yayin taron da ƙungiyar ta shirya. Ya ce dukkan wanda ya samu nasarar lashe zaɓe bai yi musu abin da suke buƙata ba, za su shigar da shi ƙara kotu har sai an ƙwato wa al'ummar ƙananan hukumomin haƙƙinsu. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin Shugaba Bola Ahmed Tinubu tana da isassun nasarorin da za ta gabatarwa 'yan Najeriya gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Akpabio ya ce gwamnatin ta gaji halin matsin tattalin arziki, inda ya ce jihohi 27 ba sa iya biyan albashin ma'aikata da 'yan fansho a lokacin da Tinubu ya karɓi mulki a shekarar 2027. Ya ce a yanzu Shugaba Tinubu ya sauya komai. Jam'iyyar APM ta soki gwamnatin tarayya bisa rashin gayyatar gwamnan jihar Oyo kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Seyi Makinde zuwa wajen bikin ƙaddamar da aikin titin tarayya na Ibadan zuwa Ijebu Ode, inda ta bayyana cewa gwamnatin da ke mulki tana cikin fargaba ne sakamakon irin nasarorin da gwamnan ya samu. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Abubakar Yusuf ne ya bayyana haka a birnin tarayya Abuja a ranar Talata. Ya ce gwamnatin da ke mulki da kuma jam'iyyar APC suna tsoron kasancewar Makinde a wurin ne, wanda zai ƙara fito da gazawar gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a fili, kasancewar Makinde ya yi abin da ya fi na shugaban ƙasa a cikin shekaru 3 da suka gabata. Mai magana da yawun Atiku Abubakar Paul Ibe ya bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC zai dawo da tallafin man fetur idan an zaɓe shi, sannan kuma zai sake janye tallafin daga baya. Da yake bayani a gidan talabijin na AIT, Ibe ya ce dawo da tallafin na wucin gadi ne zai baiwa 'yan Najeriya da harkar kasuwanci damar farfaɗowa, inganta tattalin arziki da kuma haɓaka sarrafa kayayyaki. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun wato takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sani da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu wuni lafiya.